Amma ni akan kaina, a wahalar da na sha ta siyasa da gwagwarmayar da na sha ta siyasa, ko MD yau aka ɗauka aka bani, ba a biya ni ba. Amma saboda mun yarda da tsarin da za a yi, duk wanda aka ɗauko mun san ya cancanta kuma zai fidda a'i daga rogo.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Barna ce da aka yi ta a gwamnatin da ta gabata ba za ta lissafu ba, ta yi yawa. Ba wai an gaza ba ne ba. Ka je duk in kana interview da kwamishinonin da aka yi, duk kwamishinan da aka tura, ma'aikatar da aka tura shi, in ya je abin da zai tarar is too much. Kai ba ma za ka so ka ji ba. Amma ka sani ba wai ka kasawa aka yi ko wannan ba, gwamnati ce yanzu aka zo ta kowane ɓangare. Kaga gwamnatin da ta wuce sun lalata fagen lafiya, harkar lafiya sun lalata. Babu harkar ilimi, babu lafiya. In ka je asibitoci, kai, Bashir, ba na so kana magana ba.
Cewa ake wai Tun kafin zaɓe abin da kuke faɗa kenan, an lalata. Yanzu ku kun zo kun yi wata 2, me kuka gyara?
To ai wata 2 ka ce ai. Amma ina alfahari, ka je asibitocin da aka yanzu shekaran jiya nan na ga kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran, Allah ya saka mai da alkhairi. Gani idona na ga ya kai ziyara asibitin Bela, ya je ya kai musu kaya na kula da marasa lafiyoyi kuma ya kai ziyara. Kai, Allah saka mai da alkhairi. Akwai lokacin da na je wucewa, na je ta ma'aikatan lafiya, sai na ga kwamishina a zaune. Yadda ka san ana tsaron irin ɗaliban nan a makaranta, ya je ya ɗauko kujerarsa ya zauna yana jiran duk wanda ya zo late ga hukuncin da za a yi mai. To iya wannan kawai ni an biya ni a ɓangaren lafiya.
Wasu na cewa ga asibitoci can duk a lalace, kawai kwamishina ya fito ne kamar kiran lamba ne wannan abu da kuka ɗauka aka haska.
Ba kiran lamba ba ne ba. In dai za a yi adalci, in dai za a duba a yi adalci, a je a duba. Mu muna ma ƙara cewa da Allah duk inda aka je aka ga kuskure a zo a gaya mana, ko kuma akwai hanya ta kafar sadarwa a mana mention ɗin wannan guri, a je a gaya mana ma'aikata kaza akwai matsala kaza. Insha Allahu mu mun san cewa tun daga kan Injiniya Abba Kabir Yusuf har zuwa kwamishinoninsa, insha Allahu dukkan su babu bara gurbi.
Isa, ana magana cewa kun yi wahala babu sakayya.
Muna wahala babu sakayya.
Wai kun yi ta ciɓa gwamnatin amma ta tafi ta baku da data.
Ai siyasa ce. Idan kai maganar biya, ni sai in ce yau ko MD aka ɗauko aka bani, in dai wahalar da na ce a siyasa ba a biya ni ba. Amma me shi kuɗin siyasa kullum ana cewa Allah ya kawo babban rabo, kuma sannan Allah subhanahu wataala yana duba ƙudurinka, wani irin abu za ka yi. Amma ni akan kaina, a wahalar da na sha ta siyasa da gwagwarmayar da na sha ta siyasa, ko MD yau aka ɗauka aka bani ba a biya ni ba. Amma saboda mun yarda da tsarin da za a yi, duk wanda aka ɗauko mun san ya cancanta kuma zai fidda a'i daga rogo. Shi yasa ba mu da wafi akan kowa. Magana kuma wai data data. Ni na san lokacin da tun da daɗewa, ba wai sai wannan datar da aka bayar wai ake magana a kanta ba. Tun da daɗewa na san akwai lokacin da in dai ɗan social media ne kai na Kwankwasiya, kana zaune cikin ikon Allah za ka ji alert na data an turo ma. Allah ya saka wa Dr. Yusuf Sharaɗa Ulama da alkhairi. Na san lokacin da shi ya ɗan taka muhimmiyar rawa a wannan lokaci. To irin wannan ɗan siyasa ko in ce 'yan social media ba a rasa su da cece kuce. Amma duk abin da kai bai zamto cewar za a fidda wannan ko wai wannan ba, siyasa ce. Duk yadda kai baka iyawa, baka gaza kuma ba a yaba maka.